Sai ce a kawo masa alƙaswa, wannan taguwar. Sai ya hau, sai da ya je tsakiyar kwarin, shikenan sai ya tsaya. Mutane kuma sun kewaye shi fal. Dama an ce lokacin da yi a hadisin Jabir radiyallahu anhu, ce lokacin da Annabi sallallahu ya yi wannan tahlilin, ya ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Ya ce na duba gabansa, iya gani na dan adam ne. Da na duba dama ta, iya gani na dan adam ne. Da duba haguna, iya gani na dan adam. Na juya baya, iya inda gani na zai tsaya dan adam ne. To haka suka kewaye shi a nan ita a abin nan baɗin Orana, a inda yanzu liman yake wannan sallar. To shine a gurin alƙa huɗu bata hulma shahura. To sai wannan huɗu tasa wacce take shahararriya, wadda ita ce zan karanta ta yanzu, wannan huɗubar da yi a hajjin. A ita wannan huɗuba ya buɗe ta da cewa alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uzu wa natubu ilaihi wa na'uzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadallahi bi taqwallahi wa ahussukum ala da'atihi wa astaftihu billazi huwa khairun. Amma ba'du, ayyuhan nas, isma'u minni ubayyinu lakum fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami haza fi mawqifi haza. Ayyuhan nas, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ila an talqaw rabbakum ka hurmati yawmikum haza fi shaharikum haza fi baladikum haza. Ala hal ballagtu? Allahumma shahad. Faman kana indahu amanatun falyu'addiha ila man itamanahu alaiha. Inna ribal jahiliyyati mawdu'un wa inna awwala riban abda'u bihi riba amiyal Abbas ibn Abdul Muttalib. Wa anna dima'a al-jahiliyyati mawdu'a wa awwal damin abda'u bihi dama Amir ibn Rabi'a ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Wa inna ma'asir al-jahiliyyati mawdu'a ghayra as-sidanati was-siqaya wal amdu qawat wa shibhu al-amdi ma qutila bil asa wal hajar wa fihi mi'atu ba'irin faman zada fa huwa min ahli al-jahiliyya. Ayyuha an-nas, inna shaytana qad ya'isa an yu'bada fi ardikum hazihi walakinahu qad radiya an yuda'a fi ma siwa zalika mimma tuhaqqiruna min a'malikum. Ayyuha an-nas, inna an-nasi'a ziyadatun fil kufri yadillu bihi allazina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuwadi'u iddata ma harrama Allah. Wa anna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda. Wa anna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda minha arba'atun hurum salasun mutawaliyatun wa wahidun fardun zul qa'dati wa zul hijjati wal muharram wa rajabu allazi bayna jumada wa sha'ban. Ala hal ballagtu? Allahumma shahad. Ayyuhan nas, inna linisaikum alaykum haqqan wa lakum alayhinna haqqan alla yud'ina furshakum ghayrakum wa la yudkhilna ahadan takrahunahu buyutakum illa bi'iznikum wa la ya'tina bi fahishatin fa in fa'alna fa inna Allaha azina lakum an ta'diluhunna wa tarjiruhunna fil madaji'i wa tadribuhunna darban ghayra mubarrihin fa in intahayna wa ata'nakum fa alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa innama an-nisa'u 'indakum awanun la yamlikna li anfusihinna shay'an akhadtumuhunna bi amanati llahi wastahalattum furujahunna bi kalimati llahi fattaqullaha fin nisa'i wastawsu bihinna khaira. Ala hal ballagtu? Allahumma shahad. Ayyuhan nas, innamal mu'minuna ikhwatun wa la yahillu li imri'in malu akhihi illa an tibi nafsin minhu. Ala hal ballagtu? Allahumma shahad. Fala tarji'unna ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din fa inni qad taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lam tadillu ba'dahu kitaballah. Ala hal ballagtu? Allahumma shahad. Ayyuhan nas, inna rabbakum wahidun Wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turabin akramukum indallahi atqakum laysa li arabiyyin fadlun ala ajami illa bittaqwa ala hal ballagtu allahumma shahad falyuballigh shahidu minkum al-ga'iba la'alla ba'da al-ga'ib yakuna aw amina allazi sami'a. Ayyuhan nas inna Allaha qad qasama likulli warisin nasibahu min al-miras wala tujawwizu liwarisin wasiyatan wala tujawwizu wasiyatan fi aksara min as-sulus wal waladu lil firash walil ahir al-hujr wa man idda'a ila ghayri abihi aw tawalla ghayra mawalihi fa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina la yuqbalu minhu sarfun wala adlun. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan ita ce huɗubar da Annabi alaihi salamu a cikinta ya bayyana ususul islami wa furu'a. Ba hajjin bace kadai, ya fitar da abubuwa a ciki. Ya yi godiya ga Allah, ya ce alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu, muna gode masa, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, wa natubu ilaihi, ko muna tuba gare shi, wa na'uzu bihi min shururi anfusina. Ya faɗi abubuwa guda biyu masu illa, ya faɗi tushen sharri, ya faɗi kuma rassan sharri. Tushen shine nafsu, shi yasa ce na'uzu bihi min shururi anfusina, muna neman tsari a gunsa ga sharrin kawo kanmu, mu kanmu sharrin ya fi na komai. Zuciya ta ɗan adam da nafsu tasa ta fi komai sharri a gurinsa. Saboda haka aka nemi tsari da ita. Sai kuma tsaron da take shine ayyukan da mutum yake na maganganu da ayyukansa na jiki da mu'amalarsa da mutane. To wannan tsiro ne na abin da yake cikin zuciyarsa. To sai ce min sayyi'ati amalina, an nemi tsari daga tushen sharri, an nemi tsari daga rassansa. Sannan sai ya faɗi kalma ta tauhidi ta tura komai gurin Allah, sai ce man yahdillahu fala mudilla lahu, wanda duk Allah ya shirya to ba mai ɓadda shi, wa man yudlil fala hadiya lah, wanda kuma ya saki gabansa ya bata to ba wanda zai shirye shi. Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, na shaida Allah ɗaya yake ba shi da abokin tarayya, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shine din kuma ya faɗi wannan shaida, ce na shaida Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzansa ne. Ya ce usikum bi ibadallahi bi taqwallahi, bayan Allah ne muku wasiya da jin tsoron Allah, wa ahussukum ala da'atihi, ina kwaɗaitar da kuna jan hankalinku akan yi wa Allah biyayya, wa astabtuhu billazi huwa khair, ina budewa da abin da yake shine alheri. Sai ce amma ba'du ayyuhan nas isma'u minni. Amma maganar Rabi'atu fa yake gayawa Ibnu Umayyah ibnu Khalaf a cikin hudubar ba haka yi ba. In yazo sai ce Rabi'a qul lahum yaqulu lakum rasulullahi ayyuhan nas. Haka ba kawai sai ba in ya faɗa haka yake faɗa ba, sai ya koya masa yadda ake faɗa. Sai ce da shi qul lahum rasulullahi yaqulu lakum ayyuhan nasu isma'u minni ubayyana lakum fa inni la adri la ali la alqakum ba'da ami hadha fi mawqifi hadha. Sai ce qul lahum rasulullahi yaqulu lahum ayyuhan nasu inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ila an talqaw rabbakum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal balagtu allahumma shahad. Da haka ya dinga gaya masa, sai ke nakalta masa, sai ce ta ce manzala ya ce kaza, sai yana da gwarjan murya shi wancan din. To haka yi hudubar da ya guda uku ya dama, ya yi ɗaya a Arafa, ya yi ɗaya a Ka'aba ran da ya zo ranar sallah, ya kuma ɗaya a yau abin nan yamu tashrik a Mina. Amma ɗaya da ya wacce ta a Maka sai na Ali ya sa zama shi ne ke isarwa a madadin, sai ce ce ne musu kaza, ce ne musu kaza, ce ne musu kaza. To sai shi ya ku mutane ku saurare ni, ina bayyana muku watakila ba zan sake gamuwa da ku bayan wannan shekara a wannan muhallin. To daga nan aka ce wannan hajjin ta ban kwana ce, tabbas ba zai dawo ba. Ya zo ya ban kwana da mutane alaihi salam. Sai ya sake ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna dima'akum wa amwalakum, a wata ruwa ya ce wa aradukum haramun alaikum, jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a kanku ku taɓa na yauni.
An hana cin dukiyar wani, an hana zubar da jinin wani, an hana cin mutuncin wani. Daga yau ila an talqaw rabbakum, har kowa ya mutu ya gamu da Allah. Wannan haramcin ka hurmati yawmikum haza, kamar alfarmar wannan ranar ta ranar Arafa, fi shaharikum haza, kamar alfarmar watan ku wannan Zulhijja, fi baladikum haza, kamar alfarmar wannan garin naku Maka. Yanda Maka take da alfarma, Zulhijja yake da alfarma, ranar Arfa take da alfarma, haka jinin musulmi yake da alfarma, haka dukiyarsa take da alfarma, haka mutuncinsa yake da shi, ba su da bambanci. Sai da ya ɗauko abin da suka fi sanin ƙimarsa, suka san darajar wa'annan abubuwan guda uku, sai ya kwatanta ce duk jinin musulmi haka yake, duk mutuncin musulmi haka yake, duk dukiyar musulmi haka take. Kuma zuwa gama da Allah subhanahu wataala, sai annabi alaihi ala hal ballagtu, a saurara, shin na isar da abin da Allah ya ɗora mun? Sai suka ce na'am, ka isar, na sata ballagta, ka yi nasiha kuma ka isar. Sai ce Allahumma shahad, sai haka da ɗan yatsan sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida sun yadda na isar musu da abin da ka turo ni. Sai ce faman kanar indahu amanatun fal yu'addiha ila man itamanahu alaiha, wanda duk aka danka amana a hannunsa to ya ba da amana ga wanda ya bashi. Sai ce inna ribal jahiliyyati mawdu, riba ta jahiliya ta aba mutum kuɗi rance in an zo biya ya ƙara, daga yau na sa ƙafa na take ta har tashin alƙiyama an haramta riba. Sai ce inna awwala riban abda'u bihi riba amil Abbas ibn Abdul Muttalib, daga gida zan fara, shine adalci. Ribar da na fara soke ita ce ta baffa na Abbas dan Abdul Muttalib, ya raba kuɗaɗe bashi, za a biya shi da kuɗin ruwa, na soke ta ko sai dai a mai masa da uwar kuɗinsa. Sai ce inna dima'il jahiliyyati mawdu'a, jini da ake bi na ɗaukan fansa na jahiliya da ake ɗaukan fansa ta jini, shi ma yau na soke shi. Musulunci ya zo daga yau babu tsauran bin fansa ta jini wadda ake tsakanin kabila da kabila, aje ana ta yaƙin kare dangi. Sai ce jinin da zan fara sokewa shine dama abda'u dama Amir ibn Rabi'a ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, na ɗan gidanmu Amiru ɗan Rabi'a ta ɗan Haris ɗan Abdul Muttalib, an kai shi shayarwa, wa'in suka kashe shi yana ƙarami wajen shayarwa. Saboda haka ana nan ana ɗauki ba daidai akan bin jininsa. A ranar sai ce na soke shi, magana ta wuce. Sai ce wa inna ma'asir al-jahiliyyati mawdu'a, duk abin da aka gada na alfahari na jahiliya yau na sa kafa na take shi, na soke shi, gairar sidanati wasiqa. Sai kula da ɗakin Ka'aba, wanda yanzu su Banu Shaiba har yanzu suna nan su suke. Ya ce a kula da ɗakin, a sa masa riga da sa masa turare da duk wani abu da ya shafa ɗakin, wannan na bashi ya ci gaba. Wasu ƙaya, sai kuma shayar da alazai ruwa aikin hajji a Mina da ake yi yanzu, da yake Allah ya sa an yi tanti da su iya condition da lantarki, wanda ya je maka yanzu bai san wahala ba, amma wanda ya je lokacin da ba wannan shi san wahala. Bacci baka isa ka yi shi ba, zama haka za ka yi ka ga ya gundure ka, ka miƙe tsaye ka tsaya, ta gundure ka, ka da ka zauna. In aka kunna fanka ta ƙara maka zafi. In aka ɗauko randunan nan da kuke gani a masallacin Ka'aba na ruwa da ƙanƙara aka zuba, duk wata randa ba ta minti 15 za ta ƙare, tun daga tsayawa har a gama zaman Mina, saboda tsananin zafi gurin. To ya ce wannan na bashi ci gaba, shi sa har yau ake. Amma duk abin da aka da na jala ce na soke shi banda biyu na a ci gaba. Ya ce wal amdu qawat, kisan kan ganganci kisasi ake. In mutum ya kisa da ganganci tabbata ba a yafe masa ba, shi ma kashe shi za a yi. Wa shibuhul amdi ma qutila bil asa wal hajar, akwai ko mai kama da ganganci, shine wanda aka kashe mutum da sanda ko da wata marmara, dutse aka ɗauka aka jefe shi sai ya mutu. To wannan ba kawad ba ne, ba kisasi za a yi ba, diya za a biya. Wa fihi mi'atu ba'irin, za a ba da raƙumi 100. Faman zada, wanda ya ƙara ice bai da raƙumi 100 ba sai an ɗora, fa huwa min ahli jahiliya, ya koma baya, ya zama jahiliya yake yi, ba musulunci ba. A musulunci iya nan za a tsaya, kowa aka yi wa, komun kimarsa komun rashin kimarsa, raƙumi 100 za a bayar. Shibhul amdi, wato wanda ya kama da amdu. Illa ko malaman shari'a su suna duba, malikiya ba shibhul amdi, su sai haɗa'i kawai.
A wayansu mazhabobin ne akwai amda, akwai shibul amda, akwai haɗau. Mamalikiya kawai amda ne da kuma haɗau kawai shi kenan. To sai a ba da wannan raƙumi 100. In kuma dinare ne shi kuma yana da nasa ƙimar ake ba da 1000, azurfa ma tana da nata abin da ake ruwa a wannan. Wannan shine abin da Annabi sai faɗa. An daina bin jini irin na jahiliya ai ta kashe-kashe. Kafin Annabi sai zo ya wannan, aka ce ana bin jini, abin da suke ake yi ana bin jini. Wani aka kashe masa dan uwa sai ce a je a nemi wanda suka yi kisan, ga sharaɗi, a hau sama a ɗebo masa taurari, ya karɓa, ya gama ganin su, ya gama ganin samfurinsa, a mayar alika. To magana ta ƙare, ba za a rama komai ba. In ko ba za a iya wannan ba, sai a bashi mutum 100 ya kashe a madadin nasa. In ba za a yi masa haka ba, to za a dinga yaƙi da za a dinga gado jikan jika har in hihi sai an gaji ga yaƙin nan. To su akan haka suke. To da musulunci sai Annabi ce ga yau na soke wannan, amma ga abin da shari'a ta zo da shi, in kisan ganganci za a yi, za a ɗauki, za a yi kisasi, wanda yake ba na ganganci kuma za a biya diya. To shi ma wanda yake na gangancin a tsarin shari'a ba a yin kisasin tukunna sai masu bin jini sun yadda. Idan su 100 ne, mutum ɗaya ice shi bai yadda da a ɗauki fansa ba a yi kisasi, to ya rinjaye mutum 99, ba za a kashe wancan ba. Tasa magana ita kaɗai za a ɗauka. A nan gurin ba maganar majority carries the vote. Tasa za a ɗauka. In akwai ƙaramin yaro mai shan nono, to za a tsara wancan. In 99 suka yadda a kashe shi, amma akwai ƙaramin yaro mai shan nono, sai a haƙura sai ran da ya balaga a ji ra'ayinsa. In ya ce bai yadda a kashe shi ba, shi kenan a biya diya, shi kenan sai a biya diya. To wannan shine abin da ake. Annabi alaihi salam bayan ya yi wannan sai ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna shaytana qad ya isa an yi ubuda fi ardikum hazihi. Shaiɗan ya ɗeba ƙauna a sake bauta masa a wannan ƙasar taku, a zo a saka shaiɗan a gaba a ta bauta gunki wannan har abada. Shaiɗan ya san ba zai yiwu ba. Walakinahu qad radiya an yuda'a fi ma siwa zalika mimma tuhaqqiruna fi a'malikum. Sai dai ya yarda za a bi shi a tare a wuta cikin abin da kuka raina. Duk abin da mutum ya raina na saƙon Allah sai kai shi wuta ya tara shi tare da Iblis. Annabi sai kwaɗaitar da mu, wai faɗakar da mu akan mai hankali da saɓon Allah. Abin da mutum ya raina yake ganin ba komai ba ne, yana yin sa yau da gobe da yayyafi kogi kan cika, to sai ya wayi gari ya tara zunubi masu yawa, sai a ɗaure shi da shaiɗan amari guda ɗaya. Annabi sai to kai hankali da wannan. A bauta masa dai kariris ba za a yi ba, amma ƙananan abubuwan da mutane suka raina a gurin hira, mutum ya saki baki ya faɗi maganganu a wuri kaza yi kaza, a guri kaza yi kaza, wannan sai ya tara shi, tara masa laifuffuka ƙasaitattu, ya zama gawurtaccen mai laifi, ya zama tare da Iblis. Saboda haka Annabi sai faɗakar da mu anan, sai ce ayyuhan nas, innan nasi ziyadatun fil kufri. Akwai nasi shine jinkirta watannin alfarma. Akwai watannin alfarma da Allah ya hana yaƙi a ciki. To Larabawa sai suka rikita su gaba ɗaya. Tun daga ran da Allah ya halicci sama da ƙasa ya ware watanni guda huɗu ya sanya musu alfarma subhanahu wataala, sai Larabawa suka rikita su. Sai ake saka mai shela idan suna so su yi yaƙi da waɗansu. Idan misali aka ce watan Rabi'u Sani shine watan alfarma, to sai a ce a bawa mai shela gora, a ce shiga kai shela a kasuwanni, ka ce bana an ɗauke alfarmar daga watan Rabi'u Sani an mai da ita watan gaba, ko an mai da ita watan jibi ba watan gobe ba. Tun da aka ɗauke alfarmar shi ke sai je su ta yaƙe-yaƙen su, watan jibi kuma sai a dakatar a daina yaƙi. To haka suka dinga yi. A ƙarshe saboda cancanjawa a ɗauka a mai da shi wannan wata, sai zama na duk wata 12 ba wanda bai zama na alfarma ba. A ƙarshe sai watan alfarmar ya ɓata, aka rasa wanne ne na asalin, tunda son zuciya ya shiga an rikita kowane wata ana iya cewa shi na alfarma. Tafiya ta yi nisa kuma aka rasa wanne ne na asalin. To shine Ubangiji Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta wani ce ziyadatun fil kufri. Kafirci kafirai suke, amma wani ƙari ne a cikin kafirci.
Kafirai suke bata da shi, yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman. Wannan shekarar su halitta shi, wannan haram su kuma su haramta shi, liwadi wa iddata ma harrama Allah, dan su taka abin da Allah ya hana. Sai annabi ce to yau zan gyara. Wa anna zamana qad istadara ka hay'ati, na wana hannun zamani ya dawo yau ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Yau da nake tsaye a nan gurin zamani ya dawo kamar yau Allah ya halicci duniya. Yace inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shaharan fi kitabillahi. Ƙididdigar watanni a gurin Allah 12 ne, wato yawma khalaqa Allahu samawati wal arda minha arba'atun hurum. A cikin su akwai guda huɗu na alfarma. Sai ce salasun mutawaliyat, guda uku a jere suke, wa wahidun fardun, ɗaya kuma gwauro ne. Sai ce zulqa'ada wa zulhijjati wal muharram, watan zulqa'ada da zulhajji da al muharram, wayannan su ne a jere guda uku. Sai ce wa rajabu allazi baina jumada wa sha'ban, sai kuma rajabu mudara wanda yake tsakanin jumadal ula da kuma sha'ban. Wannan guda huɗu su ne watannin alfarma. Sai ce ala hal ballagtu, shin na isar muku da abin da Allah ya ɗora mun? Suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka zama shaida na isar da duk abin da ka aiko ni. Sai ce ayyuhan nas, inna linisa'ikum alaikum haqqan, matanku suna da haƙƙi a kanku mai nauyi, walakum alaihinna haqqa Allah yu'ina furshakum ghayrakum, kuna da haƙƙi a kansu. Idan kana da kujera a situru, ko kana da buzu, ko kana da tabarma, ko kana da darduma, babu wani mutum da matarka za ta ba shi dama ya zauna a kai. Ina fata a fahimci wannan. Shine la yu'ina furshakum, la yu'ina furshakum ghayrakum, ba za su bar wani ya zauna akan shimfiɗarku ba. Sannan wala yudkhilna ahadan takarhunahu biyutakum, ba kuma za su ba wani ba kowaye nasu da kai mai gida ba ka so ya shigo gidanka, illa bi iznikum, sai da izininku. Wala ya'tina bi fahishatin, ba kuma za zo da alfasha ta aikata sabo ba. Fa in fa'alna, in har suka yadda suka yi wannan da lissafa din ciki, fa inna Allaha azina lakum an ta'diluhunna, Allah ya muku izini ku takura su. In ka ne mata Holland ko Ingila, sai ka je ka sai mata ɗan bara soso. In ta magana ce Allah ne ce in muke aka tunda kika ibin Allah. In kana kawo mata taliya, kana kawo mata abubuwa, a kawo mata kwai, a kawo mata jogon kaji, shikenan sai wurin aje a kawo mata karɓi a jika, a janyanya abin da ake yi. To wannan shine azinallahu lakum an ta'diluhunna. In ba su ji ba sai ce to watajiruhunna fil madaji, sai a kaurace mata a shimfiɗa. In ba ta ji ba, wa tadribuhunna darban ghayra mubarihin, to sai a doke ta dukan da ba mai ciwo ba. Ba kamar da wani ke cewa ba ku tafarta za a yi sosai, dunkula ta duka a farfasa bakinta. Wannan shari'a musulunci ba ta karɓi wannan ba. Malamai suka ce ai da hannun riga ma ake gaira mubari, ba wanda zai mata ciwo ya bar mata guri da wata illa ba. Dama in ka bin wani ubangiji an yi zuciya ce a hannu, tunda da'a kake bi kana ɗaukan hannun riga ko ka toɓa rigar haka hannun riga irin wannan sai ka maka mata ce ke dai ba kya jin magana, shikenan sai ta gyaru. To iya abin da ake ba ku tafi a ta jibgarta ana zagi ba, ba a wannan. Shi kansa lokacin da aka ba da umarni a wannan aya ta sauka, ai da asuba da annaba sai mai zo sai ce jiya daren jiya gidana ya cika da mata suna ta zuwa suna kamun kuka, kowanne ya amfani da wani dama an mamake su. Sai ce wanda dai haka ba mutumin arziki ba ne a cikin wannan al'ummar. To wannan bakin da layin ɗigo anil hawa, daga nan kowa sai haka, ba wanda ya sake ko yau ko gobe wanda zai daki matarsa ba mutumin arziki ba ne. Tun da nawa ce laisa bi khiyarikum, to kar mutum ya kuskure sai ya haƙura. Sai annabi alaihi salam ce fa inin ta haina, in suka bari wa'ada anakum kuma suka yi muku biyayya, to kar kuma ka zarce da takure take ce ina ma gano ashe na samu ragin kuɗi da nake kashewa, ina saving na kuɗi kaza, da ku ina mata kaza. Annabi ce fa alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wajibi ne akan ku ku ci da su, ku shayar da su, ku tufatar da su, amma bi ma'rufi, daidai da shari'a yadda ta ce, ba almubazzaranci ba kuma ƙwauro kadaran kadaha. Wa innaman nisa'u indakum awanun, Mata a gurin ku ribatattu ne, da su da wanda aka ribato a gurin yaƙi ɗaya suke. La yamlikna li anfusihinna shay'an, ba sa iya mallaka komai ga kansu. Gidan mahaifanta ba isa ta je ba sai da izininka, gidan ƴan uwanta ba za ta je ba sai da izininka, wani abu nata sai da izini. Saboda haka ka lura da wannan raunin da suke da shi. Sai Annabi alaihi salam ya ce akhastumuhunna bi amanatillahi, kun karɓo su daga hannun mahaifansu da ahalinsu da amanar Allah. Wasu halattun furujahunna bi kalimatillahi, kuma kun halitta su sun zama halak a wurinku da kalmar Ubangiji. Duk wanda ba wannan kalmar ta Allah ya kaɗaita da ita, fushin Allah ne a ciki. Shedan ko ba abin da ya fi so irin wannan, wani baligi da baliga su haɗu su kaɗaita ba wannan kalmar ta Allah, suna yin wannan shedan ya fi son haka. Amma in aka samu wannan kalmar to halacci ne in aka zo aka shiga ɗaki ɗaya aka zauna, ba wanda zai yi zumuɗan mutane, ba wanda zai ga girman mutum ya zube, sannan kuma ba abin da shaidan ya fi ƙi kuma irin wannan. Fanawa sai faɗakar da mu ce mu lura da wannan, sai ce fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, wastausu bihin khair, ku dinga wasiya a cikin sha'anin mata da alheri. Sai ce ala hal ballagtu, shin na isar da abin da Allah ya ɗora mun? Sabbai su ruwan da suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai sake cewa alayhi salam ayyuhan nas innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai duk inda suke yan uwan juna ne. La yahillu li imri'in malu akhi, bai halitta ga musulmi ya ci dukiyar dan uwansa ba illa an ɗibi nafsi minhu, sai da daɗin ransa. Yaushe ba shi kyauta ba tare da takura shi ko matsa masa ko yawan roƙe-roƙe mutum kullum zai ce a ba shi taimako, wannan baya zama an ɗibe nafsi. Domin wanda ake waɗin tun yi ne tsakaninsa da Allah sai ya ji ya ƙosa da ya hango mai wannan sai ga mai takura nan ya zo sai dinga ba shi kawai don a rabu, to ba lada a ciki, shi kuma naman fuska sai ke kwalkwalewa. Sai ce la ɗibe nafsi, sai ce ala hal ballagtu, shin na isar da saƙo? Suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai ce fala tarji'unna ba'di kuffara, kada a baya na ku koma baya ku koma ɗabi'un kafirci. Ya diribu ba'dukum riqaba ba'd, shashin ku su dinga yaƙar shashi suna saran wuyayen shashi. Fa inni qad taraktu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu ba'dahu kitaballah, na bar muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku bata ba, shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallama. Sai ya sake cewa alaihi salam ala hal ballagtu, shin na isar da sako? Suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai ya sake ce alaihi salam ayyuhan nas inna rabbakum wahidun, yi ga ubangijin ku ɗaya ne, wa inna abakum wahidun, baban ku ɗaya ne shine Adamu alaihi salam. Kullukum li Adama wa Adamu min turabi, dukkaninku ga Adamu kuka fito kuma Adamu da ƙasa aka yi shi, ba zancen alfahari. Akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku kima gurin Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Laysa li arabiyyin fadlun ala ajami, balarabe ba shi da wani fifiko akan ajami wanda ba balarabe ba, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Sai sake cewa ala hal ballagtu, shin na isar da saƙo? Suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai ce falyuballighi shahidi minkumul ga'iba, wanda yake nan guri na wannan duk abin da na faɗa ya isarwa da wanda baya nan. A wani gurin sai ce la'alla ba'adul ga'ibi yakunu aw amina allazi sami'a, wataƙila wanda baya nan ya fi wanda ya ji da kunnensa ma kiyayewa. Ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha qad qasama li kulli warisin nasibahu min al-miras, Allah ya raba gado ga dukkan mai gado ya bashi rabansa. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayni fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak in kanat wahidatan falahan nisfu wa li abawayhi li kulli wahidin minhum was-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sudus in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Haka Ubangiji ya dinga faɗa, ya dinga lissafi, duk ya faɗa. Sannan wala kum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma tarakana min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Sannan wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Haka dinga yi, haka dinga yi. Wa in kana rajulun yurasu, Kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min zalika fahum shuraka'un fi sulusi. Haka sannan ka zo aya ƙarshe ta cikin sura, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisf wa huwa yarisuha. Shi kuma kaga asibi ne. To haka aka lissa, ya ce inna Allaha qad qasama li kulli warisin nasibahu min al miras. Dan haka wala tujawizu li warisin wasiya, kar ku zartar da wasiya ga magaji, a ce an masa wasiya zai gada kuma an masa wasiya ku ce shi ke ne, ce kar ku yi. Wala tujawizu wasiyatan fi aksara min as-sulus, kar ku halitta wasiya da ta haura sulusi. In dai adadinta ya haura sulusi to kar ku yi, ku batta a iya wannan. Sai ce wal waladu lil firashi, ɗa na mata aure ko na sadaka shine lil firashi. Domin wallazinahum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Dan wa'annan biyun shine ɗa, shine ɗa na aure wanda yake halak, zai gaji mutum ko mutum zai gaje shi. Amma walil ahiri alhujur, duk wanda yake ba ɗaya daga wannan ba, babu aure aka same shi, to a ja masa layi, ba gado tsakaninsa da namijin, ba kaɗaita in mace ce, ko in namijin ba zai kaɗaita da sauran iyalinsa ba, an ja masa layi. Sai ce man nidda'a ila gairi abi, wanda ya yi da'awar wani ba babansa ba, ya raina mahaifinsa don ba shi da wani abu, ya nemi wani irgimo ya ce shi ne nasa, ya dinga tunƙawa da wani, ya kashe wancan. Auta walla gairan mawalihi, ko kuma ya je jibinci wanda ba su ne wato ahalinsa ba, ya je ya ja. Sai annabi sai ce fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la'antar Allah ta mala'iku ta mutane baki ɗaya tabbata a gansa, la yuqbalu minhu sarfun wala adl, ba za a karɓi farilarsa ba, za a karɓi nafilarsa ba. Sai annabi alaihi sai ce wassalamu alaikum wa rahmatullah. To ne ta ce huɗubar da aka yi a hajjin bankwana.